إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a masallacin al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda a yau mun ini daren, mun ini 12 ga watan al-Muharram, mun shiga daren 13, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444 da 45, daidai da 30 ga watan 7, miladiya 2023. Muna cikin babu mina shirki an yastaghitha bi ghairi llahi aw yad'uwa ghaira. Malam mai rakuda ya ce sai mun maimaita darasi da 17. Da haka wannan zai zama darasi na 17, inda za mu tashi fihi masail. Al'ula anna atfa du'a'i ala al-istighathati min atfi al-'ammi ala al-khas. Malai ce anna atfa du'a, goya addu'a da aka yi, ala al-istighatha, akan neman agaji, wannan min atfi al-'am, yana daga cikin babi na goya abin da yake ma'anar shi tana da haɗi, alal khas, akan abin da yake ma'anar shi keɓantacciya ce. Muna da abin da ake kira al'am da abin da ake kira al-khas. Idan aka ce al'am, shine kalmar da idan mun gaye ta, takan ƙumshi jinsin abin da ake magana a kan shi gaba ɗaya. Kamar yanzu idan muka ce kullu insanin, duk wani ɗan adam, kaga lafazin nan na kullu, duk dai wanda yake ɗan adam ne ya shiga a ciki. Wannan shi ake kira mai al'am. Kullu insanin, dukkan wani ɗan adam. Ko kuma idan na ce misali albuyutu, gidaje, kaga nan duk wani gida daga cikin gidaje, in dai gida ne, ya shiga cikin wannan lafazin. To wannan shi ake ce ma al'am, abin da yake gamamme ne, ma'anar shi na da hwaɗi. An fahimci wannan? Alkhasu kuma keɓantacce kenan. Kamar yanzu da muka ce kullu insan, duk wani ɗan adam, muka ce wannan am ne. To da za mu ce zaidun daga cikin mutanen, kaga zaman to mun keɓance wani daga cikinsu. Idan muka ce almala'ika, mala'iku, kalma ce wadda duk wani mala'ika ya shiga ciki. Amma in muka ce Jibrilu, kaga mun keɓance ɗaya daga ciki, sai ya zamanto khasu ne. An fahimta? Kawai ina ba da waɗannan misalai ne da a fahimci abin da za mu yi magana a kai. Ko da misalin ba zai dace da matsalar 100% ba, babi ne na kusanto da lamarin mutane su fahimci shi. An fahimci bambanci tsakanin abin da yake gamamme da keɓantacce. To in ka fahimci wannan, sai malam ya ce anna atfa du'a, goya kalmar addu'a da muka yi, ala istighasa, akan kalmar istighasa, nema agaji, to wannan min atfil am, yana shiga a babin goya abinda ma'anar shi take da hwaɗi ne, alal khas, Akan abin da yake ma'anar shi keɓantacciya ce. In kun kalli babin mu ya ce babun mina shirki, babin da ke nuna cewa yana daga cikin ayyukan shirka an yastaghisa bi ghairillah, mutum ya nemi agajin wani Allah. Kalmar agaji kalma ce keɓantacciya wadda in an gaye ta ta shahi neman agaji ne kawai. Sai bayan wannan kalma ta neman agaji sai kuma ya ce au yad'u wa ghairahu, ko ka kira wani Allah. Kiran wani Allah shine mai addu'a'u. Kalmar addu'a kalma ce mai hwaɗi, kalma ce amma, kalma ce ma'anarta tana da me? Tana da hwaɗi. Wanda alistighasa, neman agaji, wani ɓangare ne daga cikin addu'a'u. Kenan addu'a shine babban gidan mai hwaɗi. A cikin addu'a'u akwai mai alistighasa, wanda alistighasa ɗin nan ɗaya ne daga cikin nau'uka na addu'a'u. To sai aka ce babin da zai bayani game da neman agajin wani Allah. Kaga agaji khasu ne daga cikin addu'a, wani ɓangare ne keɓantacce a cikin addu'a. Sai kuma aka ce au yad'u wa ghaira, ko kuma ka nemi ka kira wani Allah, wanda addu'a ɗin nan ya fi faɗi sama da alistighasa. Sai ya zamanto ita alistighasa wani ɓangare ne na addu'a wanda ma'anar shi tsukakka ce, kuma sai aka goya addu'a ga shi neman agaji, wanda kalmar addu'a ta fi faɗi sama da kalmar alistighasa. Kawai shi da abin da malai yake nufi. In ka fahimci wannan, alhamdulillah. In baka fahimta ba, Allah ba da ladar saurare, sai kai ta sauraron darasi daga baya, wala Allah zaka gane. Amma dai ma'anar mai saukin fahimta ce insha Allah. Asaniya, mas'ala ta biyu, tafsiru qawlihi. Mun fahimci maganar Allah da yake cewa, fassarar maganar Allah da ya ce wala tad'u min dunillah, kada ka kira min dunillahi, koma bayan Allah. Ina son ku fahimci kalmar min dunillah. Idan aka ce dunallah, duk wanda ba Allah ya shiga ciki. Min dunillah, koma bayan Allah, duk wanda ba Allah ba, dunallahi, to bai kai Allah ba. To kaga a wannan babin mala'iku sun shiga, manzanni sun shiga, annabawa sun shiga, waliyai da salihai sun shiga, duk wata halitta ta shiga. To wala tad'u min dunillah, kada ka kira koma bayan Allah, koma wane ne, mala'ika ko annabi ko manzo ko waliyi ko salihi. Ma la yanfa'uka, abin da ko ka kira shi ba zai iya unhwanar ka ba, wala yadurruka, kuma ba zai iya cutar da kai ba. Sai zamanto wannan ayar tana muna tarbiyyar cewa ba mai umfanarwa ko cutarwa sai dai Allah shi kadai. Don abin da ya same ka na amfani, to Allah Maɗaukakin sarki shine ya amfanar da kai. Don abin da ya same ka na cutarwa ko jarrabawa, to Allah Maɗaukakin sarki shine ya jarrabe ka da wannan. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da Mu'azu, ya karantar da Abdullahi ibn Abbas, yake ce mai, ka sani da dukkan al'umma za ta taru kan cewa su amfanar da kai da wani abu, to ba su iya amfanar da kai da komai sai da abin da daman Allah ya riga ya rubuta mashi. Da duk mutane za su taru su ce bar su mai da wane ya zama shugaba, ko bar su mai da wane ya zama mai arziki, ko bar su ba wane aihuwa, ko bar su ɗauke ma wane rashin lahiyar da yake fama da shi, ko wani amfani daga cikin nau'ukan amfani, ba su iya amfanar da kai da komai sai da abin da daman Allah ya rubuta maka shi. Kenan annaf'u biyadillah, amfanuwa wannan a hannun Allah yake. Ko kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Abdullahi bin Abbas, haka da mutane dukkan za su taru akan su ce Bari su cutar da kai, su hana ma arziki, ko su hana ma mulki, ko su hana ma ilimi, ko su hana ma aihuwa, ko su hana ma lahiya, ko su isar da wata cuta gare ka, to lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ba su iya cutar da kai da komai sai da abin da Allah daman ya riga ya rubuta mashi. Kenan wannan zai tabbatar maka da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine ubangijin da yake kaddara maka amfani ko yake kaddara maka abin da yake cuta ne. To kenan wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaka maka amfanarwa ko kuma cutarwa, dan shi da kanshi baya mallakar wannan domin kanshi. Kamar yadda Allah ya ce, qul, ka gaya musu kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ka gaya musu cewa kai da kanka baka mallaka ma kanka, ba kai ke mallakar ma kanka ba amfaninka ko cutarka. Wato Annabi da kanshi abinda zai samu shi na amfani ko kishiyar amfani ba shi ke mallakar wannan a hannun shi ba. Wa inna ma illa ma sha Allahu. Amfani ko cutar da za ta iya samun shi abinda Allah ya ga dama ne. Shi ma yana gudana ne ƙarƙashin mulkin Allah, yana gudana ne ƙarƙashin ƙaddarar Allah. Haka Allah ya ce ya gaya ma mutane kuma, qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Ka gaya musu kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu ni wa bani mallaka domin ku darran, wata cutarwa, bani mallakar muku cutarwa, bana shiriyar ku ba a hannuna take ba, cutarwar ku ba a hannuna take ba, amfanin ku ba a hannuna yake ba. Wannan aiki ne na Allah, ba aiki bane na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana fahimtar Alqur'ani da waɗannan ayoyi yadda ya kamata, to zai nuna maka cewa ba a sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto ma Allah kishiya. Abinda waɗansu daga cikin mushrikai ke ƙoƙarin tarbiyyantar da al'umma na cewa babu bambanci tsakanin Allah da Annabi, wannan kahirci ne. Allah mahalicci ne, Annabi kuma halitta ce. Allah maɗaukakin sarki shi ke juyar da duniya da abin da ke cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya ne daga cikin halittun da suna ƙarƙashin dokar Allah da mulkin shi da juyawar Allah ce. Wannan shirkar ce yasa kake ganin waɗansu daga cikin mushrikai sukan ce duk kayan Allah to na Annabi ne. Wannan shi ne haifar da wannan tunanin. Ma'anar wannan, sai ka ji mutum ya ce duk abin da Allah ya sani to Annabi ma ya san shi. To kaga wannan menene? Shirka ce. Wannan ne ke sa ka ga su ɗaga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai su ba shi daraja da matsayin sanin ilimin gaibu. In ka ce mutum Annabi bai san gaibu ba sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ji wannan ya bakanta mai rai. Dole ka ce Annabi ya san gaibu sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yake cewa in ka ce Annabi ya san gaibu, shi a wajen shi ka darjanta Annabi ne, kamar ka ɗaukaka Annabi ne, ka ƙara mai daraja ne. A lokaci ɗaya kuma ya manta cewa ya shiga haƙƙin Allah, saboda Allah ne ya gai a Ƙur'ani, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Anan Allah gaskiya ya faɗa ko kishiyar gaskiya? Gaskiya Allah ya gai cewa a sama ko ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Annabi a sama yake ko a ƙasa a lokacin da ya rayu? A ƙasa. Ayar ta shahe shi ko ba ta shahe shi ba? Ta shahe shi. An fahimci wannan? To sai ya zabure ya ce ma eh, Allah ya gayi cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Allah shine ya san gaibu, ba wanda yake bayyanar ma da gaibun shi sai abin da ya yarda ya sanar da wa? Ya sanar da manzo. To kaga a nan wannan ayar ma na tabbatar da cewa Allah kaɗai ya san gaibu, manzo bai san gaibu ba. In ka ji manzo ya ba da labarin wani gaibu ko wani abu ɓoyayye, to Allah ne ya sanar da shi.
Da haka gaibi mutlakan a sake manzo bai san shi ba. Abinda Allah ya ga dama yake sanar da shi na labarin gaibu, wanda duk Allah bai gaya mai ba, to bai san da shi ba. Shi yasa lokacin da Allah madaukakin sarki ya baiwa annabi labarin waɗansu daga cikin manzanni da annabawa, su annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da makamantansu, sai Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika. Waɗannan labaru ne ɓoyayyu na gaibu wanda muke maka wahayinsu. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Da kai annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarka da mutanenka gaba ɗayanku ba ku san wannan labarun ba gabanin mu gaya maka su. Wannan ya nuna bai san gaibu ba, dan inda ya san gaibu bai buƙatar Allah ya gaya mai labaru. Amma lokacin da aka gaya mai labaru sai aka ce to waɗannan labaru ne wanda muka baka su, wanda da kai da al'ummarka ba ku san su ba kahin mu mu gaya muku su. Wannan sai nuna cewa me? Annabi bai san gaibu ba. Da haka duk wanda ya ce annabi ya san gaibu, ya mai da annabi alaihi salatu wassalam ya zamanto kishiya ga Allah a wannan babin. Shi kuma annabi ba abin da yake hada da shi kamar wannan, wanda shi ne shirka, a haɗa Allah da annabi. Ba abin da annabi ya yaƙa kamar shirkar a haɗa Allah da wani. الثالثة، مسألة uku، أن هذا هو الشرك الأكبر. Wannan shirka ce babba. Mi kenan? Kiran wani Allah cikin abin da ba wanda adda iko a kai sai Allah madaukakin sarki. Don abin da iko ne na Allah shi kadai, to ba a neman shi wurin kowa sai Allah shi kadai. In ka nema wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi shirka. Duk da annabi yana da daraja ya yi kowa, amma wannan ba nashi ba ne, haƙƙi ne na Allah. In ka nema a wajen wani malami ko shehi ko waliyi ko salihi ko aljani ko ma wane ne, to a nan ka yi shirka, saboda ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wani Allah. Da haka ya zamanto shirka ce babba. Musamman kuka ɗauki lamarin addu'a, babu nau'in shirkar da ƙur'ani ya nassanta ya yawaita bayani a kai kamar shirkun du'a. In ka karanta ƙur'ani ka gani, za ga shirkar addu'a da roƙon wani Allah ta yi maimaituwa cikin ƙur'ani sama da duk wani nau'i na shirka. Saboda me? Annabi ya gaya alaihi salatu wassalam, ya ce addu'a'u huwa ibada. Addu'a ita ce tsantsar ibada. Da haka idan an ɗauke ta an baiwa wani Allah, to an yi shirka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya a cikin Qur'ani yake cewa a ayoyin da malam ya kamo a wannan babin, daga cikin su wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Daga cikin abin da zai tabbatar maka cewa yin haka din shirka ne, duk wani wanda zaka kira wanda ba Allah ba a cikin abin da Allah kawai yake da iko a kai, ko ka kira mutumin, misali yanzu annabi alaihi salatu wasallam ai bai rayuwa a duniya, ba yana cikin rayuwar duniya ba ne. Ko ka kira Abdul Qadir Al-Jilani misali, ko wani daga cikin salihai, na ɗaya dai bai ma jinka. Wanda kake kira ɗin nan ya biya ma buƙata bai jinka. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in ma kun kira su ba su jin addu'arku. Walau sami'u, ko da za su ji ma, mastajabu lakum, ba su ya karɓa muku. Sai ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar kiyama za su butulce, za su kahirce ma shirkar da kuka yi da su. Wannan Qur'ani ne yake nassanta cewa kiran wani Allah a cikin abin da Allah kawai yake da iko akai menene? Shirka ne. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. An fahimci wannan? Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, anna aslahan nasi, mutumin da yake kowa nagarta, lau ya fa'aluhu, da zai yi wannan shirka ɗin, irda'an li ghairihi, dan ya yarda da wani shi, to sara min adh-dhalimina, to da zai kasance cikin azzalumai. Ka ɗauki wanda yake kowa nagarta da imani da jin tsoron Allah, da zai roƙi wani Allah cikin abin da ba wanda adda iko a kai sai Allah, ya yi wannan dan ya yarda da wani, to shi ma ya zama mushriki kenan. Saboda Allah ya ce fa in fa'alta fa innaka idhan lamina adh-dhalimina. Zan so ku fahimci ayan nan da kyau. Fa in fa'alta, wannan wa ake ma khitabin? Al-khitabu muwajjahu liman?
Muwajjahun liman? Linnabi alayhi salatu wassalam. Annabi ne Allah yake ma magana. Fa in fa'alta anta ayyuhan nabi, ko kai kai haka, kai annabin nan, to fa innaka idhan lamina zalimi, to da ka kasance cikin waɗanda suka yi shirka. Annabi za yi shirka ne? La, annabi ba zai shirka ba. Wannan magana ce ake ma annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi ba zai yi ba, amma sai ake huskantar da maganar gare shi don ka fahimci cewa shi da yake kowa ma da zai yi shirka ga hukuncin shi, to ballantana wanda ba shi ba kenan. Shi ne salon da Bahaushe ke ce ma a tauna tsakkuwa don aya ta ji tsoro. An fahimci wannan? In aya ta ji ana tamna tsakkuwa, ka san ita babu me, babu labarinta. To annabi Allah yake ce ma la'in ashrakta, da za ka yi shirka, inda za ta yi kai shirka, to la yahbatanna amaluka, da aikinka gaba ɗaya zai lalace, wala takunanna min al-khasirin, da za ka kasance cikin wanda suka taɓe. To wanda ba annabi ba in yayi shirka, ayyukan shi su lalace, yayi hasara, ya taɓe, min babi aula shi ya cancantar wannan. Da haka ka rinka fahimtar Qur'ani, kada wani ya zo ya rinka sauƙaƙa maka lamarin shirka da sunan cewa girmama waliyai ko girmama annabi sallallahu alaihi wasallama ko baiwa salihai matsayi da daraja. Malai ce alkhamisa, mas'ala ta ainihin biyar, tafsirul ayati allati ba'daha, fassara ayar da ta zo bayan wannan aya. Wace ce ayar ta farko? Wala tad'u min dunillah, aya ta farko kenan. Wace ce ta biyu? Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya shahe ka ko Allah ya kama ka da wata cuta, fala kashifa lahu, ba wanda ya isa ya yaye maka wannan cutar, illa huwa, sai dai shi Allah. Kenan wannan zai nuna ma idan ka shiga bala'i ko ka shiga musiba, wa ya kamata ka kira kenan? In dai ka san wannan tauhidin da Qur'ani yake gai, in Allah ya jarrabe ka da wata musiba ko wata cuta, Allah ya ce ba mai iya yaye shi sai Allah. In kai musulmi ne, ka san Qur'ani, kana da tauhidi, in ka shiga bala'i wa zaka kira? Allah zaka kira. A nan ba za a kira annabi ba, saboda ba hurumin shi ba ne alayhi salatu wassalam. A nan ba za ka kira mala'ika ba, dan ba hurumin shi ba ne. To ballantana wani shehin da kai ka naɗa mai rawani, ballantana wani wanda kai ne ka naɗa shi waliyi, ba aya ba hadisi da ta sauko ko suka sauko suka ce wani wali, kai naɗin ka ne da kai da waɗanda suka yarda da shi. To kaga wannan sai nuna maka cewa in an shiga musiba ba a neman agajin annabi sallallahu alaihi wasallam, kadai agajin Allah ake nema. Sannan duk wanda ka ce ana iya neman agajin shi, mu yi maka abun da ake kira at-taslimul jadali, mu sassakato don mu cimma wata manuha, mu ɗauka cewa, mu ɗauka a babin misali, inda a ce ya halatta in ka shiga musiba ya halatta ka kira annabi sallallahu alaihi wasallam, to mu kaddara da kiran annabi da kiran Allah wanne yoni? Inda ya halatta a kira annabi alaihi salatu wassalam kuma ana kiran Allah, a cikin biyu din wanne ya kamata a kira? Allah ya cancanta ka kira shi, saboda Allah yana sama da wa? Yana sama da annabi alaihi salatu wassalam. To ballantana ma ba haƙƙin annabi bai alaihi salatu wassalam. Shi yasa in mutum ya kai mushriki na gaske, to bai hararo wannan ma'anar. Shi yasa nake ce muku mushrikai masu jingina kansu ga musulunci sun kwammaci su girmama annabi da su girmama Allah. Sun yi ganin girma annabi sama da Allah. Saboda me ke nuna maka haka? Lokacin da yake cewa in an shiga bala'i za a nemi agajin annabi alaihi salatu wassalam, kai kuma sai ka ce na Allah za a nema, sai ya rinka rigima da kai saboda wannan. Wannan ya san girman Allah? Bai san girman Allah ba. Abin da yake gani, annabi ho aka ce, to Allah ni kuma na ce. An fahimci wannan? Da haka yana daga cikin Talbis Iblis, rikitarwar da Iblis ke maka, a wayi gari kana ganin girman annabi sama da girman Allah.
Annabi bawa ne na Allah, ɗan aike ne na Allah, bai cancanci komai daga cikin haƙoƙin Allah ba, ko ɗaya ba a bashi. Amma ya ka zo ana magana kan halittu, to da an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, to an ruhe kowa. Ya fi kowa falala da girma da kamalar halitta, dukkan komai ya fi kowa. A nan baya da abokin tarayya. Amma ya ka zo ana magana game da haƙƙin Allah, to ba a baiwa Annabi wannan matsayin alaihi salatu wassalam. Kai ba a aƙida ba wadda ka ƙudurce ko a kalma, a magana, ka baiwa Annabi matsayin Allah alaihi salatu wassalam, ko kuma kama haɗa shi da Allah cikin abu ɗaya, shi da kanshi ba yarda. Sahabi ne ya zo ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ma sha Allahu wa shi'ta, matuƙar Allah ya ga dama, kai ma Annabi ka ga dama. Wawun ɗin nan a Larabci tufidu al-ishtirak, tana nuna tarayya ne. Kamar ka ce hadhal baitu li Muhammadin wa Zaidin, wannan gidan na Muhammadu ne da Zaidu. Wawun ɗin nan da kasa tana nuna suna mai tarayya. To sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, in Allah ya ga dama, kai ma ka ga dama, ma sha Allahu wa shi'ita. Wawun ɗin nan da ya sa, sai Annabi ya nuna bai yi ma Allah ladabi ba kenan. Sai ya ce a ja'altani lillahi niddan, ni yanzu ka maida ni kishiya ga Allah kenan. Sai ce bal ma sha Allahu wahdahu, Allah in ya ga dama shi kadai. Tare da cewa ya ma halatta a ce ma sha Allahu summa shi'ta, dan Annabi ya nuna tsantsar tauhidin. A nan sai bai yi bayanin summa ba, sai ya ce bal ma sha Allahu wahdahu. Saboda me? Toshe ƙofar kada ya zamanto an haɗa shi da Allah, an bashi matsayin Allah. Ɗaya daga cikin mushrikai a ƙasar nan da sunan sufanci yake cewa da Allah da Annabi, ya ce ba su da bambanci, ya ce tsawonsu ɗaya, yadda ya ce yadda kasan tawaye Hassan da Hussein haka suke. To kuma wannan aiko a kwanan na 'yan watannin nan kun yi tashin wannan, masu bibiyar kafofin sadarwa an yi tashi, sufaye sun yi ta yin wannan. Sai ya ce ana so a raba Allah da Annabi. Me yake nufi da wannan? Wato in ka ce a kaɗaita Allah shi kaɗai, sai ce a wai kana so ka raba Allah da Annabi. A dama a wannan babi da Allah da Annabi ba haɗe suke ba. Babin tauhidi, ibada, haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Annabi bai taɓa ce a bauta mai ba sallallahu alaihi wasallam. Duk manzanni da suka zo cewa suke wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, an i'budullaha wajtanibu at-taghut. Wannan shine tsantsar da'awar annabawa. Su da kansu ba su ce ma mutane ba su kishiyoyi ne ga Allah. Ba annabin da Allah ya aiko alaihi salatu wassalam wanda zai zo ya ce maka ku riƙi annabawa su zama abin bauta. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah yake tambaye shi yake cewa anta qulta linnasi, kai ne kace wa mutane ittakhizuni, ku riƙe ni, wa ummiya, da mahaifiyata, ilahaini min dunillah, ababen bauta biyu kuma ba. Ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah. Wannan ba aiki da ba da'awa ta bace, ba ni na koyar da wannan ba. Yana barranta daga wannan. To haka dukkan annabawa in ka nemi ka ba su haƙƙin Allah sai su ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Ba a haɗa mu da Allah, mu ba kishiyoyi ba ne na Allah, mu ɗan aiki ne na Allah. An fahimci wannan? As-sadisa, mas'ala ta shidda, kaunu zalika la yanfa'u fi dunya, kasantuwar neman agajin wani Allah ko kiran wani Allah cikin abin da Allah kawai yake da iko a kai, in ma ka kira wani, la yanfa'u fi dunya, ba zai umhane ka a duniya ba, ma'a kaunihi kufran, kuma tare da cewa kahirci. Wato biyu babu za ka yi, baka samu biyan buƙata ba ta duniya dan ba zai umhane ka ba, sannan kuma ka rosa addininka. Huwa kufrun kuma la yanfa'u fi dunya, bai unhwaninka a duniya kuma kahirci, ka yi hasara biyu. Me yasa mala ya ce la yanfa'u fi dunya? Saboda Allah ya ce man la yastajibu lahu ila yawmil, har kiyama wanda kake kira nan ba zai karɓa ma ba. Mun fahimci wannan? Saboda wanda kake kira ɗin nan, ko dai ya zamanto ka kira shi ne cikin abin da Allah kadai yake da iko a kai, to ka tambaye shi abin da ya karhin shi kenan, naka kayi shirka saboda ka ba shi haƙƙin Allah.
Ko kuma ya zamanto ka kira shi ne a inda bai nan, yana da rai, yana a duniya, amma kuma bai nan, sai ka kira shi. Malaminka yana Bagadaza ko yana Iraki ko yana Sham ko yana wata duniya, kai kuma kana nan garin, sai ka shiga musiba sai ka kira shi. Wannan kiran da kai mai yake nuna? Ka ƙudurce cewa a zuciyarka in ka shiga bala'i ko tashi hankali, duk inda yake yana sane da kai. To Allah kaɗai kuma yake da wannan ilimin na cewa duk inda bawan shi ya shiga, a duk halin da ya samu kanshi, Allah yana sane da shi. Allah kaɗai yake da wannan siffar. An fahimci wannan? Shi yasa Nasiru Kabara yana daga cikin da suka yada wannan shirka da Hausa, yake cewa wai yana yaban Abdulkadiri, ya ce kana a Kanon ka ko Katsina ko me, kana a Bagadaza ko a ina haka, ya ce ya san ka ko ina kake, yana jin ka. Shi Abdulkadiri kenan Aljilani. Kaga an bashi siffar wa? Siffar Allah. Ma'ana mutumin ya san gaibu, kuma sami'un lil aswat, in ka kira yana sane da muryarka. Wannan siffa ce ta Allah. Duk inda kake, duk abin da kake, duk halin da kake ciki, yana sane, yana jinka. Wannan haƙƙi ne na Allah. Ko kuma ya zamanto mutumin ya rasu, wanda kake kira ɗin bai da rai. Duk wanda ka kira bayan ya mutu mutlakan shirka ne. Kana tahiya sai kai tuntube sai ka ce Tijjani, ai baya da rai. Ko ka kira Jelani, Abdulkadir, ko ka ce Usman ibn Fodiyo, ko mutum ya ce Shehu, ko abin da ya kama, wannan shirka ne. Saboda me? Du'a'ul mayyit ne, kiran matacce ne wanda bai da rai, kuma ba zai unhwane ka ba, kuma kahirci ne. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, tafsirul ayati salisa, fassara ayan nan ta uku. Wace ce aya ta uku? Fabtagu inda Allahi rizqa wa'budu. Allah ya ce fabtagu, ku nema, inda Allahi, a wajen Allah shi kadai, arrizqa, ku nemi arziki. Wato in dai kana neman arziki to ka nema a wurin Allah, saboda lahu maqalidus samawat wal ard. Khaza'in, taskoki na arziki da dukiya a hannun Allah suke. Ba wani daga cikin halittu wanda Allah ya bashi taskokin arziki. Allah shi ke ba da arziki kuma shi ke talautarwa. Asamina, mas'ala ta takwas, anna talabar rizqi la yanbaghi illa min Allah, cewa neman arziki bai dace a neme shi wajen wani ba illa min Allah, sai dai a wajen Allah shi kadai. Sai malai ce kama annal jannata, kamar dai yadda kasancewa ita aljanna la tutlabu illa minhu, ba a neman ta wajen kowa sai wajen Allah. In dai mutum yana da hankali, ya san abin da yake yi, ba zai zo ya ɗauki wani daga cikin halittu bai na roƙon shi aljanna, cewa na ka bani aljanna, wani ka sani aljanna. Ba a neman aljanna sai a wajen Allah shi kadai. To yadda ba a neman aljanna sai a wajen Allah shi kadai, to talabur rizqi la yanbaghi illa min Allah, bai dace a neme shi wajen wani ba shi arzikin, sai dai wajen Allah shi kadai. At-tasi'a, mas'ala ta tara, tafsiru al-ayati rabi'a, fassara aya ta huɗu. Waje je ayar ta huɗu? Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Mun fahimci fassarar wannan aya, tana nuna cewa ba a kiran wani Allah cikin abin da Allah kawai yake da iko a kan shi. Shi yasa malam sai yake cewa al'ashira, mas'ala ta 10, annahu, cewa la adalla, babu ma wanda ya bata, mimman da'a ghaira Allah, kamar wanda ya kira wani Allah cikin abin da Allah kawai yake da iko a kai, ko ku wanda yake kiran matattu, ko wanda yake kiran alghaib, wanda baina. An fahimci wannan? Amma in ka kira mutum cikin abin da yake da iko a kai kuma yana halarce, ha, yana halarce kuma yana raye, to wannan ba shirka ba ne.
Babu saɓani kan cewa wannan ba shirka ba. Mutum yana raye, gashi a gabanka, ya ce wane, sai ka ce wane taimako min da 500, kuma yana da kuɗin. Kaga na ɗaya yana da iko a kai, na biyu yana da rai, na uku yana gabanka. To ka kira shi ka roƙe shi wannan, shari'a ba ta hana maka ba. A matsayin cewa in kai haka ka yi shirka, shari'a ba ta ce shirka ba ce. An fahimci wannan? Amma kaga saɓanin ko da mutum yana da rai yana halarce a gabanka, sai ya zamanto ba ka samun aihuwa, sai ka kira shi kana addu'a kana roƙo, na ka bani aihuwa. Ka roƙe shi abin da ba wanda yake iya bayar da shi sai wa? Sai Allah. Kowa na bani sa'a, kowa na ɗauke min cuta, ko kuma wane ba ni tsawon rayuwa, ko abin da ya kama da haka. Alhadiya ashara, alhadiya ashara, mas'ala ta 11. Annahu, cewa shi wanda kake kira ɗin, ghafilun an du'a'id da'i, ya gafala, ya rabkanu daga addu'ar wanda yake kiran shi. La yadri anhu, bai san da shi ba. To ka kiyasta wannan da masu zuwa wajen kaburburran malamai ko shehunai ko wanda ya kama da wannan. Mutum ya je hubbaran shehu, kashi yana gayin matsalolin shi. Shehu, an shiga talauci, babu ruwa, ba su nan ga sauka, ana hori. Ko mutum ya ce baya nan ga samun aihuwa, ko talauci ya dame shi, ko yana cikin tsanani, ko yana cikin damuwa. Ko ya je kabarin Tijjani, ko ya je kabarin Inyashi, wanda wannan duk muna ganin suna yawo a bidiyoka. Za ga mutum yana gaban kabari yana barhamu, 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 yana gayin matsalolinsu da damuwarsu, yana gaya mawa barhamu din. A aƙidar shi lokacin da yake kiran barhamu ɗin nan, wa yake ganin zai ɗauke mai damuwar? To ina Allah? Shi ne ma'anar ka raba kanka da Allah, ka riƙe wani Allah. Shi ne abin da muka ce, wai ko da a ƙaddarce wani na iya karɓa ma da ba Allah ba, to Allah da ya yi shi. Haka ne ko ba haka ba? To ballantana ba mai iyawan ma sai Allah. Shi da kanshi barhamu ɗin, in ɗan halaka ne, in ya shiga matsala wa yake kira? Allah zai kira. To me yasa ni na tashi zan kira shi? Sannan duk wani malami da kake gani a yau, wanda kake ganin cewa mutumin kirki ne, ko waliyi ne, ko salihi ne, ko shehi ne, wai me ya bashi matsayin? Bautar Allah da ibada. Wa ya gaya ma in ka dage ba za ka yi shi a wurin Allah ba? An fahimci wannan? Lokacin da za ka zo kai ka sallama ka ce Tijjani ya hika, wa ya gaya maka wannan? Wa ya gaya maka Shehu Tijjani ya hika? Ina ka samu wannan? Wahayi ne ya sauko ya ce Tijjani mutumin ƙwarai ne? Aya ko hadisi? Ba ko ɗaya. Tijjanin nan sufaye ma irin su Algumayi, Algumayi cewa ya yi su suna shakkun musuluncin shi ma, ballantana waliyancin shi, kuma sufi ne shi ma. Ya ce akbaru dajjalin arafahu tarihul islami, mafi girman dajjalin da tarihin musulunci ya sani, ya ce shine Tijjani. Ya ce laisa ma'dudan min jumlatil muslimina fadlan min an yakuna min al-awliya. To wannan wanda ana sufayen ma ana tattauna musuluncin shi, musulmi ne ko akasin haka, musulmi ne ko akasin haka, kai ka zo ka zauna ka ce kai shi ne kake bi, tare da cewa za ko da mutumin kirki ne, ko da mutumin kirki ne, baka da tabbacin cewa zai yi ka a wurin Allah, saboda abu ne na gaibu. Allah ana samun kusanci a wurin shi ne da me? Da ibada. Kar wani ya yi babban rawani ya ce maka ya yi ka a wurin Allah, babu wannan malam. Su sahabbai mun yadda sun ɗara mu saboda me ya zo? Wahayi. An fahimci wannan? Tabi'ai sun yi mu saboda annabi ya yabe su. Tabi'u tabi'i da sun yi saboda annabi ya yabe su. Amma duk wanda ba wannan in kayo ƙasa, to zaka iya ɗara shi, saboda baka da tabbas ɗin ma mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. An fahimci wannan? Da haka yadda da cewa wane ya yi ni, bayan wannan ma tun da ya yi ni gobe zai cece ni. A to malam, ka yi nisa a cikin ɗimuwa da gina manya-manyan bene a cikin abin da yake tunani ne wanda baya da tabbas.
In Tijjani zai yi ceto gobe kiyama, kai ka yi ibada, in ta matse mai kai ka cece shi mana. An fahimci wannan? Me yasa za ka yadda cewa kai ka hwaɗi shine zai cece ka? A'a, shi ya hwaɗi man, kai ka cece shi. An gane wannan? Haka Inyasi, haka duk wani malami. Kaga yanzu ni a matsayina na Ahlus Sunna, ban zo na zo na dangwala nuna cewa ina jiran gobe kiyama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ainihin cece ni. A'a, kawai abin da nake kallon shi malami ne daga cikin malamai wanda ya ma addini aiki. Allah ya saka mai da alheri, ya bashi aljanna. Dan aljanna ne ban sani ba, wannan yana wajen Allah. An fahimci wannan? Sannan kuma yadda ya samu daraja a musulunci saboda ma addini hidima, ni ma in yi. An fahimci wannan? Da haka mu daina naɗa waɗansu mutane mu ba su matsayi a wajen Allah, wanda waɗansu daga cikin mutanen nan in ka karanta tarihinsu, abin da mutanensu suka rubuta, tarihinsu ma ba ingantacce ba ne, tarihinsu ma ba mutanen ƙwarai ba ne, nagartarsu ma ana shakkunta. Da zuwan nan Tijjanin wanda kaga duniya ana ta rigima kan shi, na daga cikin abin da ya zo tarihi yana ɗan 419 ne, fobiya yake, kuɗin jabu yake. A dalilin wannan ya samu matsala da gwamnatin ƙasar shi. To wanda akwai wannan tuguma a kan shi, zan zo yana bata lokaci har ina addini da sunan shi, a ce ma kai mene ne, kace kai Tijjani ne. Me yasa kai ba za ka ce kai mabiya annabi ne ba ala sunna sallallahu alaihi wasallam? An fahimci wannan? Sannan kuma kar wanda ya nuna ma wai baka iya isa ga annabi alaihi salatu wassalam sai ka bi ta hanyar waɗannan shehin ne. Wallahi ba gaskiya ba ne. Annabi kowa yana iya isa gare shi. Me ya isa ga annabi alaihi salatu wassalam? Kai imani da shi cewa manzo ne daga Allah, matsayin shi da darajar shi da Allah ya bashi ka bashi. In ya gaya ma magana ka gaskata daga cikin labaru, in ya ma umarni ka yi aiki gwargwadon iyawarka, ya hana ka ka bari, ka bauta ma Allah da abin da ya zo da shi, shikenan. Kar wanda ya ce ma wai in ka zabura kana so ka isa ga annabi, sai ce ai baka isa ka isa ba sai ka biyo ta hanyar mu. Kai din waye baka lasisi ta kwana kamin in biyo ta hanyar ka? An fahimci wannan? Ka kama hanyar nan zaka sha kwana kawai sai ka ga wani tsaye, ka ce ina, ya ce ma ina zaka je, ka ce zan je gidan wani. Sai ce a ni jami'in tsaro ne, ba zan bari ka isa a can ba. Kaga abu na farko, in kai wayayye ne zaka ce min mi ya tabbatar min da cewa kai jami'in tsaro ne? Waye baka lasisi ta kwana cewa kai jami'in tsaro ne? Ya hiddo ma katin shi ya nuna jami'in tsaro, sai ka ce yauwa yanzu na yadda. Amma baka da lasisi kuma in tsaya ka bata min lokaci, wannan aikin banza ne, aikin banza ne. Duk waɗannan shehunan da kaga an kawo ɗariƙa da sunayensu, ba wanda ya baka lasisi daga Allah ko annabi cewa ba a bauta ma Allah dole sai an bi ta hanyar su. Ba wanda ya ba da wannan lasisi. La Tijjani, wala Inyasi, wala Abdulkadiri, wala Ibn Fodiyo, wala duk wani malami da ka sani. Malamai wa aikin su kawai shine su gwada maka hanyar da zaka isa ga Allah, bakin ta kenan. Hanyar da zaka bi ka bauta ma Allah, aikin da malamai za su gwada ma kenan, ba wai su jona ka gare su ba. Kai kaga mutum har ya mutu yana malami hidima kuma, amma ko izo ɗaya bai iya ba. Me amfanin kai mai hidima? Na maka hidima, na yi ma dako, ni ke zuwa in yi ma wanke-wanke, in yi ma wanki, in ma guga, ni ne dan aikin gidanka. To bayan duk na gama wannan aikin, to ka dawo ta gehe ɗaya ka bi min Qur'ani iya. Amma hidima zalla, gobe kiyama in cece ka, baka da tabbas din zan tsira. Ku fahimci wannan. Sahabbai da suka yi ma annabi hidima sallallahu alaihi wasallam, kaga shi tabbas zai yi ceto. Haka ne ko ba haka ba? Amma kuma duk da haka, duk sahabban da suka yi mai hidima, sai kai suna riwaya an rasulillah, suna rawaito ilimin shi, an koya musu. Amma kai an ce ma kai muridi ne, kai ta zikiri, kai ta zikiri, kai ta dukar ƙirji. Galibin muridan kasashenmu in ka gansu ba su da natsuwar da ma za su birge ka, balle kai fatar zama irinsu. Duk ka dube su, za a gansu kamar waɗansu bugaggu, kamar waɗansu ɗibgaggu, kamar waɗansu tara, kamar ruwa sama, ba su cika ba. To za ka ga ba abin da suka iya sai waƙoƙin nan na yabon shehunnai. Za ka ji mutum yana maimaita maka diwani Inyasi, ya hardace shi kamar ruwa, Ya iya yabon Tijjani, ya iya yabon Inyasi, amma da Allah ce ya karanta ma Fatiha, za ka sha mamaki. Kuma duk wanda yake wannan harkar ta muridanci, da Allah ya makan shi adalci, shekaru 5 ko 10 ko 20 ko 30 da kake mashayi hidima, kake waƙa, kake yabon su, dan Allah ka hardace Qur'ani? Sun koya ma littattafan fiqhu? Sun koya maka littattafan hadisi? Sun zaunar da kai sun koya maka tafsiri? In ba kai anniya ba, ya ka ce kai muridi ne, daga kai har jikokinka sai kun mutu kuna muridai. Za ka yi taima shehi hidima har ya mutu. Inda ya koya ma karatu, da kana iya zama kan kujerar shi, amma bai koya ma ba. Amma ta gehe ɗaya, ɗan shi kullum za ya zauna a bika mai karatu. Radda uban ya mutu, sai ya zauna kujerar uban, ka kuma ka ci gaba da hidima. Ba haka ne ake rabon ba? Za ga ɗan muridi, muridi zai ci gaba da zama, ɗan shehi kuma ɗan shehi ne. Amma a sunna ba haka ba ne. A sunna idan malami ya zauna ya karantar, in ya kwanta ya rasu, to sai a dubi wane ne ya cancanci riƙe majalisin. Ko kuma tun yana da rai ka ƙoshi a karatu, to sai ka je wani wurin ka kawo naka majalisin. Ba mamaki ma ka samu ɗaukaka sama da malamin da ya karantar da kai. A sunna za ka samu wannan tsantsar alaƙar da ke tsakanin Ahlus sunna da malamansu shine su koya musu addini, ba yi musu hidima ba kawai. Kai ne gidan malam, kai ke shara, kai ke kwasu, kai ke zub da shara, kai ke wanki, kai ke guga, kai ne dan aiken cewa ne, duk kana yin wannan, ba laihi ba ne, amma a koya ma addini, a baka ilimi. Ba a koya ma addini da ilimi, to bauta kake, mulkin mallaka ake ba. Baka da bambanci da bawa na zamanin su Abu Jahal, baka da bambanci da mulkin mallakan da Turawa suka yi ma 'yan Afirka. Shine an wahalar da gangar jikinka kuma ba a baka ilimi ba. Har ta kai inda za ga mutum yana shan ƙwaya don ya yin waɗannan zikirorin. Wallahi ba ƙazahi muke musu, sun sani suna ɗanawa. Mutum ya sha taramol, kai ai ba sai an gaya maka ba malam. Ga mutum yana rawa tun bayan sallar isha'i sai 12 na dare ko ƙarfe 1 ko ƙarfe, kai ka san ba banza yake ba. Da haka daina yaudarar ka, kar wanda ya nuna maka cewa wai addinin Allah, Allah ya ruhe ƙofar shi sai ka biyo ta wajen su sannan zaka isa ga Allah. Wannan ba gaskiya ba ne. Annabawa su ne wasita, suke tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da bayan shi wajen isar da saƙon Allah, ba wajen su bauta ma annabawa ba. Malamai suka gaji annabawa, to in dai malamin gaske ne, to aikin annabi zai yi alaihi salatu wassalam shine isar da saƙon Allah, ya nuna ma ga hanyar da zaka bi ka bauta ma Allah, ka samu daraja, ka samu aljanna, ba ya maida ka bawan shi ba, ka rinƙa mai hidima. Kissar Wali dan Nasiru da aka yi ta yadawa, ka dubi irin wannan shirkar. Malami ne aka ce wai yana tahe tare da ɗalibin shi, aka zo kan teku ko kan ruwa, an shiga musiba ko, wai sai shi malamin yake ce ma muridin shi, kai ka kira sunana, ni kuma ni zan kira Allah. Wai saboda kai ba sananne ba ne a wajen Allah, amma shi kuma wane ne? Sananne ne a wajen Allah. Da haka shi zai kira sunan Allah, shi kuma ya kira sunan shi. Kaga ya raba shi da Allah, ya manna shi ga kanshi. To haka zaka isko da yawa daga cikin iyayenmu, da yawa daga cikin kakanninmu, haka suka zauna suka yi taima waɗannan bayan Allah hidima, kuma har da yawa suka mutu cikinsu ba su iya addini ba. Kuma ko yanzu ka ga muridi na gaske da ya yi kabbara a sallah zaka rena shi, bai iya tsayi ba, bai iya Fatiha mai kyau ba, bai iya Qur'ani ba. Wallahi akwai waɗanda cikinsu ba su da izo guda wanda suka iya, amma duk wata waƙar da za a yabi wani shehi da gidan shi da zuri'ar shi da 'ya'yan shi, to sun hardace ta tsaf. Aikin da aka baka kenan. Sai ka zo lahira ko sai ka zo kabari a imamar rabbuka ka rasa sunan wanda zaka kira. Allah madaukakin sarki ya sauke. الثانية عشرة، مسألة 12، أن تلك الدعوة، cewa wannan kiran da kake ma wani Allah, sababun li bughdil mad'uwi lidda'i, shine dalili, yakan zama dalili da sabab na wanda almad'u, shine wanda ake kira, ya kyamaci lidda'i, wanda ya kira shi, wa adawatihi lahu, wannan kiran da yake mishi zai sa gobe kiyama ya zamanto mai maki. Wannan daidai yake da ƙarshen waɗannan ayoyi da Allah yake magana, yake cewa wa idha hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. Kaga Allah ya ce wa idha hushira nasu, Idan aka tayar da mutane kiyama, su masu kiran waɗancan mutanen kanu lahum a'da'an, sai su zamanto makiya ga waɗanda ke kiransu. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, bautar da aka yi musu sai su kahirce mata, su ki yadda da ita. الثالثة عشرة، مسألة ta 13، تسمية الدعوة عبادة للمدعو. An raɗa ma da'awa, wato kiran da kake ma wannan wanda kake kira, an kira shi da sunan cewa ibadatan, ibada ce kake yi, lil mad'uwi, ga wanda kake kira ɗin nan. Wa kanu bi ibadatihim kafirina. Kaga kiran da kai musu ne Allah ya kira shi ya ce ibada ce kai musu. الرابعة عشرة، مسألة ta 14، كفر المدعو بتلك العبادة. Wanda ake kira zai kahirce ma addu'a, ibadan nan da aka rinƙe mishi, zai yi musu ya ce bai yarda ba. To ka kamin ka zo lahira, wanda ka wahala da kanka saboda shi ya barranta da gare ka, ya la'ance ka, ya ƙi ka, ƙara ka gyara tun duniya. Ka tsaya ka kira Allah, ka bauta ma Allah, ka yi tauhidi tsantsa. Sannan kuma mala ya ce alkhamisa ashara, mas'ala ta 15, anna hadhihi al-umura, cewa su waɗannan lamurra ɗin na ka kira wani Allah cikin abin da ba wanda yake da iko a kai sai Allah, ko ka kira matacce, ko ka kira wanda bai nan, a sababu kaunihi adallan nas, su ne sabubban da suka sa mutum ya zamanto shine kowa bata. Wa man adallu, sai ce, mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. As-sadisa ashara, mas'ala ta 16, tafsirul ayatil khamisa, fassara ayan nan ta biyar, shine amman yujibu al-mudtarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Ita ce aya ta biyar da malai kawo. Ita wannan aya abin da take nuna shine in ka shiga tsanani, ba wanda ya isa ya yaye maka, ya karɓi kira. Kamar in ka shiga tsanani, to a ɗabi'a ɗan adam in ya shiga musiba da bala'i za ya yi kira, yana neman ɗauki, a ɗauke mai wannan bala'in, a agaza mai. To lokacin da kake wannan kira, ba wanda ya isa ya karɓi kiran da kake yi in ba Allah ba, babu shi. An fahimci wannan? Wa yakshifu su'a, mummunan halin da ka samu ganka a ciki, ba wanda ya isa ya yaye maka sai dai Allah shi kaɗai. Sannan duk wanda zaka kira daga cikin 'yan adam, shi ma Allah ya ɗora mai ne ya bauta ma Allah. In aljani ka kira, shi ma ga Allah ya kamata ya koma, Allah ya kamata ya bauta ma. An fahimci wannan? Dan haka shi yasa malai yake cewa tafsiru al-ayati al-khamisa. Al-sabi'a ashara, mas'ala ta 17, al'amru al-ajibu, lamari wanda yake mai ban mamaki. Me lamarin mai ban mamaki? Wa huwa, malai ce shine iqraru abadatil awsan, hatta masu bautar gumaka, wanda zai je daji ya sassako icce ya zo ya bauta mai, ko ya ɗauki dutse ya rinka bauta mai, su da kansu sun tabbatar bi annahu, cewa la yujibu al-mudtarra illa Allah, ba wanda yake karɓan kiran wanda ya shiga tsanani sai Allah. Har su Abu Jahal sun san wannan, su da suke da su Lata, suke da su Uzza, ko kuma a zamanin suke da su Hubal da makamantansu. Da duniyar ta matse, an shiga tsanani, sai su ce to wallahi a nan ba mai iya karɓa muku sai Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka shiga cikin jirgin ruwa, iska ya kada, teku ta tafasa, tana so ta kifar da su, to da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, sai ga sun dawo suna kiran Allah, suna masu tsalkake addini, wato suna masu tsalkake addu'arsu ga Allah. To falamma najjahum ila al-barr, in ya tseratar da su suka shiga, suka yi ta musiba, an koma jin daɗi, to idahum yushrikun, sai ga sun dawo suna shirka kuma. Su Abu Jahal in duniya na daɗi suke shirka. An shiga yulwa, ana cikin kwanciyar hankali, ana cikin jin daɗi, lokacin suke shirka. Da an shiga tsanani sai su ce to ba wanda ya iya sai Allah. A lokacin an manta da Lata, an manta da Uzza, an manta da Hubal, sai a ce a koma akhlisu du'a lillah.
Saboda haka ake rawaito wata kissa wadda asalin hadithin fihi maqal, malamai da maganganu akan shi. Ɗaya daga cikin sahabbai aka ce yana da alloli guda shidda ko bakwai. Sai aka tambaye shi, idan ka shiga tsanani wanne za ka kira? Ya ce allazi fis sama'i, wanda yake sama shine zan kira. Wato wannan yana ƙara tabbatar da cewa kamar yadda Ƙur'ani ya gai, in sun shiga matsala Allah kawai suke kira. To amma saɓanin mutanenmu na yanzu, za ga mutum shirka shi da'iman wa abadan, in yana cikin tsanani da bala'i shirka, in ya shiga cikin yulwa da jin daɗi shirka, yana neman kuɗi shirka, ya yi tsagi, ya je wajen 'yan tsubbo, ya kauce ma wannan hanyar, a sashi shirka, a sashi kafirci. In ya samu kuɗin kuma ya koma shirka, ya ce dole sai an danne su an ɗaure saboda kar su gusa. In yana neman mulki shirka, ya shiga nan ya hita can, a sashi yankan jarirai, a sashi shan jini, a sashi yanke-yanke da sauransu. In ya samu mulkin kuma sai a ce to sai an danna kujera, in ba haka juyawa za ta yi. Kuma ko an danne ta sai ta juya, wallahi sai ta juya, saboda kamin ka hauta wani ya zauna ta juya, ka zo ka zauna. To kana saman ta za ta juya, wani ya zo ya zauna, shi ma wannan za ta haka za a yi ta yi a duniyar, sai an waye gari yadda ma Allah zai shahe duniyar gaba ɗaya. Kenan in kana da hankali mi za ka yi? Kawai Allah za ka riƙe. Radda ya ga dama ya baka, radda ya ga dama ya amshi, shi ke. Annabi alaihi salatu wasalam taguwar shi alkaswa, in ana tsere kullum take zuwa ta farko. Wata rana ana sai aka tsere mata, sai sahabbai ba su ji daɗi ba. Sai annabi ya ce kun ga ba wani abin da Allah zai ɗaga sama, to wata ran sai ka shi shi ƙasa. Wannan ka riƙe a matsayin darasi a rayuwa a kowane fage kake, ko malanta ce. Yanzu ka ɗauka shekaru 30 da suka wuce a ƙasashenmu, wanda ke malanta galibinsu su ne aka sani a yau? Galibinsu ba su bai. To yau kana jin kai ne ake ji sai wane, in kai huɗu ba mutum 1000, mutum miliyan na halarta. To wata ran zaka shi wani ne ba kai ba, ko dai ka mutu wani ya haye wurin, ko da ranka amma an wuce yayinka. To haka yin arziki ne, sai wane, sai wane, sai wane, a ta kiran sunanka, ka hi kowa kuɗi. To a lokacin zaka ga giyar ɗaukaka na kaɗa kanka. To wata ran sai ka shi kawai babu ka, ko ka mutu ko kana nan da rai amma wani ya danne ka a kuɗin. To haka yin a mulki, in ka biyo a ce sai ka yi, in ba kai ba sai rijiya, sai ka yi, Allah ya kare ka, giyar mulki na ta kaɗa ka. Wata ran kawai sai ka ji me Allah ya ɗauke ka, ko ka mutu ya amsha mulkin, ko kuma da ranka ka sauka, kai ake yi ma jiniya a jiya, kai kuma yau kai za ka tsaya ana yi ma wani. An fahimci wannan? Ba a yi wata ba na ga wani bidiyo, wani gwamna ne wanda da in shi ke tahiya ana gudu bayan shi, a yanzu kuma an zo za a shiga wani wuri yana baya shi ke gudu. Duniyar kenan malam. Da haka abin da ake so lokacin da ka samu ɗaukaka, ko ta arziki ko ta kuɗi ko ta mulki ko ta micece, to ka riƙe Allah, kar ka yadda ka rabu da Allah. Ka yi tauhidin ka tsantsa, kuma ka tsare addinin ka, sallah duk rigimar da ake, ka yi sallah kuma a jami'i. An fahimci wannan? Za ga wani mutum da ka bashi minista shikenan sai an daina ganin shi a jami'i. Can da ya bar jami'i, minista da jami'i a wannan tsohon batu ne kamin ya zama ne. To ana nan sai ka sauka, to kuma sai mu ganka a masallaci. An fahimci wannan? Da haka duniya bai kamata ce ta ruɗe ka ba. Kar ka yarda wani abu ya ɗauke ma hankali ya raba ka da addininka. Ya ce wali ajili hadha, saboda wannan ne ma zaka ga su masu bautar gumakan yad'unahu, suna kiran Allah fi shada'idi, in sun shiga cikin tsanani, mukhlisina lahu dina, suna masu tsalkake addini ga Allah. Wannan sai nuna cewa a wajensu su ma sun san da cewa in mutum ya shiga bala'i da musiba ba mai ɗaukewa sai Allah. الثامنة عشرة، مسألة 18، حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم، kiyaye wadda annabi alaihi salatu wassalam yayi ma himar tauhidi, iyakokin tauhidi. Ina ma ya ciro wannan? Shine a cikin hadisin da ya ce innahu la yustaghathu bi, inna ma yustaghathu billah.
Ni ba a neman agaji da ni, ana neman agaji ne a wajen Allah madaukakin sarki. Wanda wannan hadisi muka ce asalin shi hadisi ne da'ifi, amma ma'anar da yake tabbatarwa ta tabbata hadisai da yawa. Duk inda aka zo ana so a ƙetare iyaka a sha'anin Annabi alaihi salatu wassalam, to sai ga Annabi yana toshe kafar dan bai son a maida shi zaman to kishiya ga Allah. To wannan shine ƙarshen wannan babi. Insha Allah ta'ala sai a darasin gobe sai mu tashi babu qaulillahi ta'ala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaquna. Idan Allah ya sa an samu damar yin darasin gobe da rai da lahiya kenan. Darussa sai dai ku yi haƙuri a wannan lokacin, daman da damana ta kama, to wata ran darasi, wata ran ba darasi ne.